Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna da alheri ya kai muku. Coldef, ofishi mai kula da amsar kuɗin ƙasa ga azzalumai ɓarayin ƙasa, ya kai ma General Tchiani ziyara. Kuma a rahoto daga Firizidankin Coldef da kanshi, ya ce a cikin wata 11 zuwa shekara guda, wata 12, sun sami miliyar 12 kuɗi zalla, banda wai wasu abubuwa da suka amshe. Daga kuma HCN, Haut Conseil des Nigériens à l'extérieur, wanda aka kafa ofishi na 'yan Nijar da suke ƙasashen waje, sun kai ma Prime Minister Ali Lamine Zeine ziyara, sannan kuma sun kai ma President na CCR ziyara da kula da yara, da General Salifou Mody tare da rakiyan General Salo Barmu suka je suka zamna da ƙananan yara wanda aka je su ma su gani aikin soji da ƙoƙari da ake da sauran labarun ƙasarmu Nijar. Farko dai 'yan uwa, carte biométrique, carte na ƙashi na AES na zamani a Maraɗi ana nan ana cikin yi. Tunatarwa ne ga duka 'yan Maraɗi, ku ruga da gudu ku je ko Commissariat Central ko kuma commissariat ta Marché Central ta babban kasuwa ko kuma commissariat guda uku na arrondissement, premier arrondissement, deuxième arrondissement, troisième arrondissement, takardunku, takardar aihuwa, takardar nationalité, certificat na wurin zama, sannan kuma da hotuna guda huɗu da diplôme ko kuma wata takarda wanda take nuna aikinka idan kana yi. Abu ne wanda wajibi ne mu duka mu tashi mu yi, kuma kafin mu gani a sauran jihohi daban gaba ɗaya. 'Yan Maraɗi, dan Allah kowa ya je ya yi carte kin shi biometric ta zamani. Dan yin carte na zamani tsaro ne ga ƙasa kuma kariya ne ga kai kanka mutum. Kar ka zarganiyanka a cikin gari, a cikin ƙasa ko kuma zuwa ma wasu ƙasashe maƙwabta ba tare da matsala ba. Daga Coldef mun gani na cewa sun kai ma General Tchiani ziyara, sun bayyana mashi aiki da suka yi musamman ma na wannan shekara. A hutawan da suka yi, Firizidankin Coldef ya ce a wata 12 nan kaɗai sun tattara kusan miliyar 12 na sefa kuɗi cash, banda ƙaddara wanda suka amshe. A shekara da ta huce, lokacin da suka kai ma General Tchiani suka yi mishi bayani, a wannan lokacin sun ce sun amshe miliyar 63, yanzu ana zancen kuɗin sun kai miliyar 74. Abu ne na ƙoƙari, duk da cewa da 'yan ƙasa muna fatan mu gani su wane ne wa'innan ɓarayin ƙasan wanda suka saci kuɗin ƙasarmu suka ɓoye, tun da yana da kyau ɗan ƙasa ya san wane ne ya saci musu kuɗi. General Tchiani ya ce mantuwan tarihi mugun abu ce, kuma sanin abin da ya huce shi yake sa mu gyara gaba. Fatan da muke, Coldef ta hiddo mana list a ce yau daga Mara an amshi miliyan 100, daga wane an amshi miliyan kaza, tunda a hakan zai sa 'yan ƙasa gobe su nisanci duka wa'innan mutanen. Dan a gaba duka 'yan ƙasa ko kuma manyan mutane masu ɗaukan ma'aikata aiki, ko kuma in an dawo ana yin wani zaɓe ko ma na menene, 'yan ƙasa su san da cewa wane ɓarawon ƙasa ne, azzalumi ne. Fatan da muke ga Coldef kenan, a bayyana ma 'yan ƙasa list cikin mutanen da suka yi mana sace-sace. Amma kuma sai mu jinjina na ƙoƙarin da suke yi na cewa gashi nan suna amsa arzikin ƙasa ga mutanen da suka sace. Muke fatan insha Allah kuɗaɗen nan ko ƙaddarorin nan da ake amshewa a sa su a wurin da ya kamata don ƙasa ta amfana da shi. Idan mun yi zancen HCNA, Haut Conseil des Nigériens de l'extérieur, bayan mun gani an yi babban taro na 'yan Nijar da suke ƙasashen waje, sun zo Niamey, an yi taro, an tattauna kwana 2, kuma muka gani aka zamna aka kafa ofishi biro na wannan Haut Conseil. Sai muka gani masha Allah sun zamna da ministan harkokin waje Bakary Yaou Sangaré, kuma yanzu muka gani sun je sun kai ma Prime Minister Ali Lamine Zeine ziyara, ya bayyana musu tafiyan ƙasa kuma menene tunanin da ƙasa take yi, kuma ma abun da ƙasa take so daga 'yan Nijar na ƙasashen waje, musamman ma na cewa 'yan ƙasa su kare mutuncin ƙasa a waje, 'yan ƙasa su kula da karatu na ɗiyansu. Ni na san abin da nake muku magana idan mun ce 'yan Nijar da kuke ƙasashen waje, ku kula da ba ɗiyanku karatu mai kyau na kirki. Yaron da za ku haifa a ƙasashen waje ko a ina ne, idan ya girma ba shi da karatu, ba shi da ilimin kirki, kun cuce shi, kun zalunce shi, yaro zai girma a ƙasan da yake ba zai amfanar da ita ba, shi kanshi ba zai samu ya yi wani aikin kirki ba, sai aikin wahala ko kuma ya shiga délinquance, shaye-shaye da sace-sace. Sannan kuma in Nijar kin kuka maido shi haka, ba shi da karatu, ba shi da ilimi, ƙasa ya zo shi baƙonta ne, bai san komi ba, kenan ta ya ne zai rayu? Kun ɓata ma yaro rayuwa. Abu ne mai matuƙar muhimmanci da Prime Minister ya yi ma mutanen 'yan Nijar mu duka na cewa in mun aihu a ƙasashen waje, ɗiyanmu suka girma lokacin karatu, mu sa su lakwal, mu ba su ilimi mai amfani. Abu ne wanda na ceton yaro, wai ba wani bariki ba ne muke ma yaro.
Haƙƙin shi ne akan uwaye. Na biyu shine Prime Minister ya yi ma Haut Conseil maganan su zo su riƙa bunƙasa arziki a cikin ƙasa, abu mai mahimmanci wanda ƙasarmu take buƙata. Masha Allah, gaskiya diaspora mu na Nijar a ƙasashen waje muna da yawa, ko ƙasashen Afirka ko Asia ko Europe kin, muna da mutane wanda alhamdulillah suna da abun hannunsu, wanda in sun zo sun kama a Nijar, insha Allah arziki zai bunƙasa, su kansu su ƙara arziki kuma su kama ma 'yan uwansu su samu wani abu, musamman ma matasa, abin da zai rage ma matasa zuwa wasu ƙasashen waje wahala da neman abinci. Sannan kuma muke kira wannan sabon bureau na Haut Conseil da aka yi, ku yi ƙoƙari duk yanda ake, tunda hukuma ga ta yanzu tana sauraron diaspora, ku yi ƙoƙari duk yanda ake a tabbatar da cewa duka wasu alƙawali ko kuma wasu decision ko kuma wasu plan da kuke da za a yi aiki da shi. Haut Conseil suka ce suna so su yi aiki da competence, mutane masu ilimi 'yan Nijar da suke ƙasashen waje. To muke fatan sabon bureau wannan daga president kin ko kuma sauran member kin za ku samu hanyoyi ku riƙa tattaro duka wata competence, duka wasu masu ilimi na kowane fanni daga ƙasashen waje don su riƙa amfana Nijar. Ba dole sai da sun dawo ba, akwai wanda daga nesa suna iya amfanan ƙasar Nijar. To muke fatan Haut Conseil za su ɗauki wannan abun, mu fara ganin mu ma na cewa diaspora mu a gaskiyance, a zahirance, duk da cewa ana ƙoƙari sosai, amma diaspora mu ta Nijar ta ƙasashen waje ta kama cikin refondation, cikin sake ginin ƙasar mu Nijar insha Allah. Kuma da fatan zan mu ga an yi ma platform numérique na Haut Conseil, musamman ma ko Facebook ko YouTube kin ko kuma TikTok kin, ya zamanto akwai page numérique ta Haut Conseil don sauƙin tawasuli kuma da yaɗa labaran aikin Haut Conseil a duka ƙasashe daban-daban. A haka muke fatan mu ci gaba da ganin mu'amala mai kyau tsakanin hukumar Nijar da 'yan Nijar da suke ƙasashen waje insha Allah. Idan mun je maganan kula da yara, General Salifou Mody tare da rakiyar chef d'état major kinmu na Nijar da sauran manyan sojawa sun kai ma yara wanda suna nan suna camp, suna zama a wurin sojawa don su Niamey, kusan yara 305 ko 307 aka ɗauka daga shekara 8 zuwa 15 don su gani aikin soji, don su gani ƙoƙarin da soji suke, soji da police da duka garde da duka porteur kinmu, don yaran nan su gani, don yaran nan su koyi mu'amala da juna don kare ƙasa, don yaran nan su koyi jimurcewa, don yaran nan su koyi san ƙasa, don yaran nan su buɗe idonsu na cewa yanzu dai kam Nijar kinmu an tashi ne, ana so kowa ya ba da himma da a gyara. General Salifou Mody, don ya ƙara ma yaran nan ƙarfin gwiwa, ya tahi da shi da Salo Bormi da sauran manyan sojawa suka zamna suka ci abinci tare da wa'annan yaran. Babu wai wani protocol, babu wani abu, sun zamna tsakaninsu su da ɗiyansu. Abu da ya burge ni a nan, dukkanmu mun san General Salo Bormu, da wuya kuke ga yana dariya, personnalité shi ne wai ba don wani abu ba. Amma ku diba ku gani wannan hoton General Salo Bormu, yaran nan sun kawo mishi wani hoto ne da suka yi mishi, dessin ne suka yi suka bashi. Ku diba yana murmushi. Amfanin wannan abun ba daga yaran kaɗai ba, su kansu manyan generolinmu abu ne mai kyau su je su zamna da yara, tunda duk ƙarfinka, duk abunka, duk girmanka, idan ka zamna da yara, wallahi kana ɗaukan darasi da yawa na rayuwa. Wani abu ne wanda ya kamata mu jinjina ma sojawa mu jinjina ma ƙungiyar matan sojawa wanda ita ce take organizing wannan abun. Da fatan kuma mu gani a cikin duka region na Niger. Kullum kira muke, ba arkan abu a Niamey kaɗai ba, mu gani ana yin wannan abun ko kuma harka tattaro yara duka daga region na Niger don su ma su amfana insha Allah. Daga ƙarshe sai ziyarce-ziyarce da ministrorinmu suke yi a cikin gida. Minista ta ilimi da karatu ta tahi Zinder, ta tahi Tawa. Ministan na kasuwanci Abdullahi Saidu ya tahi ya diba wurin yin siminti na Malbaza da wurare inda ake yin ƙarfe. Mun gani ita ma daga wajenta Madam Racky Djermakoye, President kin Fonds de Solidarité, ta tahi Zinder ta ƙara zamnawa da mutane don ta bayyana musu aikin Fonds de Solidarité da suke yi. Kuma har ma muka gani ta ziyarci wuri wanda shekaran da ta wuce General Tchiani aka yi sallan shibka, sallan Turwa'ut, itace da aka shibka nan. Wani nukta da muke kira na cewa a kula da shibkokin da ake dan Allah, tunda a yi su a ba su mutuwa za su yi kenan, an yi ba a yi ba an kashe kuɗi. To muke fata insha Allah a ko ina a kula da su su girma dan Nijar mu yaƙi sécheresse da ƙura da zahi da ya dame mu a cikin ƙasar mu Nijar. Ƙarshen labaran mu na yau kenan insha Allah, sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.